Kuma siyasa Matazu Local Government dama siyasa ce mai matsala, wanda inda ba matsala irin Ciroma Matazu Lailatul Qadari, wallahi tallahi billahi, yadda yake dattijo gogagge arzikin dan boko, bai kamata a ce yau a karamar hukumar Matazu da Musawa wai kamar Ciroma wai a samu wasu za su ci amana ta yi gidan siyasa. Mutumin da ya hito gidan uwa sarauta, gidan uba sarauta, su su gari sarautar Musa da Matazu tun tale tale, ba su san komai sai hidimar mutane.
Suwa suka ci amana shi?
Da yan PDP da yan cince, har yan PDP mun sun ci amana Ciroma, har yan PDP mun sun yi mai antifati. Don haka har yanzu bai daina taimakon al'umma ba. Kuma har yanzu Ciroma mu babban fatan Allah shi ba shi lafiya ya dawo gida lafiya. Kuma da izinin Allah Ciroma zai anshi waccan kujera da ba ta da umfani inda aka kai ta.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Farar Aniya Laya daga nan gidan talabijin na Fara'a TV. Kamar yadda aka saba, shirin Farar Aniya Laya shiri ne da ya saba leƙawa lungu da saƙon gidajen 'yan siyasa a nan jihar Zamfara da ma sauran ƙasashe, ko in ce jihohi maƙwabta. A kuma kamar da aka saba, mukan karɓi baƙuncin waɗansu jigajigai daga cikin wato siyasa, musamman a ɓangaren jam'iyya, wanda yake a koyau ba muna tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a arewacin Najeriya, canji na sarkin ma, Honorable Mustapha Umar Karaduwa. A Honorable sarkin yaƙi, muna maka barka da zuwa.
Yawa, barka ka dai.
A sarkin yaƙi, tun bayan da aka faɗi zaɓe a jihar Katsina ba mu taɓa jin kayi magana akan jihar ta Katsina ba. A yana da kyau a ce mun ji wani abu daga bakinka dangane da ita wannan gwamnatin da ta kada jam'iyyar ku, ta hana ku zama a wannan gwamnati. To me za ka ce dangane da mulkin ita wannan jam'iyya a jihar Katsina, wato jam'iyyar APC?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa cewar tun sanda muka faɗi zaɓe, ni kuma ba mun faɗi zaɓe, muka ce tun sanda aka ƙwace mana zaɓe. Abu na farko, gwamnati mai mulki yanzu a jihar Katsina ƙarƙashin Dikko Umar Raɗɗa, a wuri guda tabbas ya taka rawar gani wadda ban isa in soke shi wannan gefe ba ta ɓangaren tsaro. Na sha faɗa ɓangaren tsaro Dikko Raɗɗa ya yi ƙoƙari. Amma daga ba ɓangaren tsaro ba, jam'iyyar mu ta jam'iyyar APC ba abinda tawa jihar Katsina da talakawan jihar Katsina bancin jefa su cikin haƙula'i da halin matsatsin rayuwa. A mun sani duk abin da ya faru jihar Katsina har aka ce duk ya zama gwamna, mun sanya da aka yi, mun san abin da ya faru, mun san duk abubuwan da aka kitsa. Saboda kullum ina alfahari da cewar na ji daɗi da Allah ya sa na PDP jihar Katsina, wanda an waye gari mun yi zaɓe na farko, Buhari na jihar Katsina zaune Daura, Masari shine gwamna yana Katsina, kwamishinoni, ciyamomi, kansiloli, amma duk gayyarsu su haka su kai mu Tinubu jihar Katsina, mu kai mu Alhaji Atiku Turaki Adama jihar Katsina. Wannan abun alfahari ne ga sarkin yaƙi kullum. To amma da aka zo zaɓen gwamna, mun san wasu abubuwa da suka biyo ba wayan da mun riga mun bar mu cikin mu, kuma in Allah ya yarda za mu gyara. Abu na biyu, jam'iyyar APC ga duk wanda ya ta jihar Katsina, har waɗannan talakawan namu wayanda aka ba taliya, aka ba su zanna ta takaburtuka domin ba su iya matan su ɗinki, suka je suka zaɓi jam'iyyar tsintsiya domin tsintsiya ta kai labari, to ta kai. Amma shin taliya ita ce suke ci har yanzu? Su matan zannan ne suke ɗaurawa har yanzu? Kaga abin da muke musu gudu shine ya biyo baya. Muka ce kas su yi domin babu alkhairi ga wannan tahiya, amma ba su yadda ba. Aka hore musu kunne, aka zo ana bi layi layi. Musamman ni bari in je mazaɓa ta Karaduwa, wanda na tabbata akwai aboki na Mansur mai wankin hula, a shago ne aka tara matan Karaduwa ana ba su zanna. Abun kunya, abun kunya, fallen zane a baki zanne ke ki zaɓi tsintsiya.
Mazansu kuma abin kunya, a baka taliya, kana magidanci a baka taliya kwara guda da shinkafa mai tsakuwa kwano guda, ka kai gidanka kana dariya ka zaɓi cinciya. To yau ina taliya, ina shinkafa, ina zanen? Da ni da ban yi ta ba, da ku da kuka yi ta, ku zo ku gwada mini rigar da kuke sa da ban sa.
Kenan kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Ai da ma ba ta biyan kuɗin sabulu, wallahi ba kuɗin sabulu ba, ko kuɗin ruwan wanka ba su biya balle sabulu. Don billahi lazi duk wanda ya cinciya jihar Katsina na cikin haƙulaki, kuma duk wanda ya cinciya Najeriya, wallahi mu duk bala'in da muka haɗa da su muke kuka. Nawa Allah godiya da ban zaɓi Tinubu ba, ban zaɓi duk Raɗɗa ba, babu ɗan PDP ɗan APC guda da ba ƙuri'ata. To Allah ba zai saka mu ko talaka kaina ba. Amma su waɗanda suka yi musulun musulun ticket, gobe lahira na farko musulunci zai ƙara su, na biyu bala'in da aka jefa mu, mu dai an zalunce mu, kuma kullum muna faɗa Allah shi isan mana, domin tsinciya ba ta kawo ba al'umma alheri ba. Kana gani da hawan shugaban ƙasar nan jikin ya hamma karkata yake, ko ofis bai shiga ba ya ce ya je ya tallafin mai. Nan ne ɗan Najeriya ya fara faɗa bala'i na farko. Ya dawo ya ƙara cewa ya ƙare janye tallafi na wutan NEPA, ya dawo ya ƙara janye tallafi na ɓangaren ilimi, ya dawo yanzu ga wani bala'i ne zai janye tallafi da banki ko ka yi transfer ko sai an cire ma kuɗi. Wani irin bala'i ne? Ina shugabannin namu suke? Duk haka mu APC wallahi mu wa Allah godiya da ba mu yi ta ba. Kuma wanda yake yau cikin kashi 100 jihar Katsina, kashi 80 bai ƙara APC. Duk wanda kaga ya ƙara APC to bai gaji da azabar APC, don ba ka cewa azabar Allah, Allah bai kawo bawa mugu abu. Wasu na cewa wannan abun daga Allah ne, ƙarya suke, wallahi ba daga Allah ba ne. Allah bai kawo bawa mugu abu, bawa shi ke ɗauko maka ne mugu abu da kai ne.
To amma sarkin yaƙi, shi Dikko Umar Raɗaɗin nan, gwamnan jihar Katsina, yana ɗaya daga cikin gwamnoni jajirtattu a arewacin Najeriya.
To kai ka gani jajirtacce tunda ba jihar kake ba, kuma ni ma na faɗa wani gefe jajirtacce ne, tunda gaskiya ɓangaren tsaro ni na tafa mai, kuma na yaba mai, kuma na yarda da yadda ya tahi matakan tsaro. Kuma abu na biyu, Dikko Raɗɗa tabbas duk wani wanda ya ba mu ƙari, in dai ka saci dukiyar mutane aka kai mai labari, wallahi sai ya kwale ka. Na yarda duk yana wannan. Kuma kiran da zan kai mai zan ƙare ga Dikko Raɗɗa, yanzu a yi zaɓen ciyamomi, wa'annan rubabbu wa'anda suka kashe ƙananan hukumomi. Yau ni ƙaramar hukuma ta in ka je sai ka ce kuli-kuli ake saidawa. An ɗauki local government, local government an miƙa ma 'yan mandula, 'yan mandula, wai ɗan mandula ke hawa kujerar mulki. Sun kwashi kuɗin ƙananan hukumomi, ba abin da suke daga mandula sai matan banza.
To ba riƙo an ka ba su ba?
Wallahi a'a, zaɓa su akai. Amma ko da ke to riko ne, tunda babu wanda zaɓe su dama ɗauki ɗora ne, riko ne. Kuma wai yanzu lalacewa ta kai su ne suka sake dawowa, kuma wai aka sake tsaye da su takara saboda lalacewa. Saboda to na san duk ba zai yarda da wannan ba. Kuma in kana tunkahon kana tare da duk kai mutumin banza ne, ka tsaya takara, wallahi duk ko ka faɗi zaɓe ba abin da ya dame ka. In kana son ka ci zaɓe kai abin da kuke yi. Amma ina kira ga 'yan jihar Katsina kaf, duk ciyaman ɗin da aka sake maidawa takara, kaf ku yadda ya kai labari tika shi kai, don ba abin da suka amfana mu jihar Katsina sai cin amana, sai zalunci, sai shaye-shaye da kuɗin mu, sai bin mata da kuɗin mu. Mu shaida ne cewar an kashe mana ƙananan hukumomi, ba kuma wanda ya isa hana mu yi magana, saboda mun ɗan jiha ne, mu ɗan ƙananan hukumomi ne, kuma muna right mu hito magana, wani buɗe ido ko babu tsoro, Allah ba wanda ya isa mana wannan.
Na ga kana tala, ko in ce mun ga kana tala wani ɗan takara na ciyaman, wani Alhaji Faruk Karaduwa. Kana ganin wato yana daga cikin mutanen da ya kamata al'umma su sa gaba domin jagorantar su?
To ita dai ƙaramar hukumar ta ba ma ni ya kamata a ce na hito ina tallar Faruk ba, tunda na hito guda da shi. Duk ɗan ƙaramar hukumar ta ya san waye Faruk. Faruk yaro ne mai da'a, mai biyayya, mai sani ya kamata, kuma mai karamci. Faruk lokacin da ya hito takarar kansila a waɗanmu duk ward 10 babu inda Faruk ba a ci umarnin shi ba. Kuma duk wani shugaba da a ƙaramar hukumar ta Musa ya yi kaɗan ya ce yau Faruk ya taɓa mai rashin kunya ko ya taɓa sa shi ya yi bai yi ba. Kuma Faruk har aka gama siyasa, duk ɗan siyasar da a jihar Katsina na ƙalubalance shi a kawo mutum guda wanda ya taimaki Faruk. Faruku da abi ne siyasa, da dukiya ta yi siyasa, kuma aka zo aka yi wani abu wanda mun san abin da aka yi, ya ci zaɓen shi ko a lokacin ƙarara, amma aka yi abin da ake so, aka ƙwace mai zaɓe kuma ya dangana. Kuma har bisa ga yanzu Faruk ka ɗaga waya ka kira shi ka ce ward kaza matsala kaza akwai ko koran kai ɗaya yau ina da buƙatar kaza, wallahi Faruk sai ya yi ma abin da Allah ya hore mishi. So idan ƙaramin hukumar ta samu kamar Faruk ya zama ciyaman, dama matasa na ƙaramin hukumar ta ko ya kamata in jawo hankalinku. Wa'annan rubabbu wa'anda aka yi da su jiya da shekaran jiya da citta, ana kashe mu raba da kuɗin ku a tai party office a ansa kuɗi daga Katsina, kamin su zo local government ɗin mu ta zo an kasa su kashi uku, kashi guda wani gida, kashi guda yan party, kashi guda a sake kasa shi biyu.
A ba wasu manyan banza, a raba mu sauran 'yan shaye-shaye sauran kuɗi. Kai da ke wahalar fati ba a taimakon ka. To ga Faruk, ku yi tsaye tsayin daka ku tabbatar da Faruk ya zan chairman na Matazu Local Government. In Allah ya yarda, duk wani rubabbe, duk wani kaya, duk wani maciyi amana a ƙaramin ko Matazu sai mun kawo shi. Kuma siyasar Matazu Local Government dama siyasa ce mai matsala, wanda inda ba matsala irin ciro mu Matazu Lailatul Qadari, wallahi tallahi billahi, ya da yake dattijo gogagge arzikin dan boko, bai kamata a ce yau a ƙaramin hukumar Matazu da Musawa wai kamar Ciroma wai a samu wasu za su ci amana ta yi gidan siyasa. Mutumin da ya hito gidan uwa sarauta, gidan uba sarauta, su suka gari sarautar Musa da Matazu tun tale tale, ba su san komai sai hidimar mutane.
Suwa suka ci amana shi?
Da yan PDP da yan cince, har yan PDP mun sun ci amana Ciroma, har yan PDP mun sun yi mai antifati. Don haka har yanzu bai daina taimakon al'umma ba. Kuma har yanzu Ciroma mu babban Fatima, Allah shi ba shi lafiya ya dawo gida lafiya. Kuma da izinin Allah Ciroma zai anshi waccan kujera da ba ta da umfani inda aka kai ta. Duk wani abu da kuka ga ana rubuta na ƙarya ne, na bigi bayi ake cewa ko ne, to duk shi ne ake yi. Kuma alhamdulillah yanzu social media ta yi ƙarfi, wanda Allah ya haɗa ni da wasu gogaggun 'yan siyasa, har zakakkun 'yan siyasa wanda duk duniya na ganin su, irin Ezrela Bazan Fare bawan Allah, irin jagaban matasan Bungudu, irin Bello Marabin Magani Diddi, duk wanda na tallata za su tallata shi duk duniya ta gane shi. To mun wa Allah godiya.
To yanzu sarkin yaƙi kenan dai yana nuna cewa ka soma komawa gida gadan-gadan domin a riƙawa, saboda ga kamar yaƙi yana shirin tasowa a cikin wannan jam'iyya taka ta PDP.
A da ba ai mu jiran muke abu da gangai. Ka san yanzu an riga an yi ɗinki, an aje kalangin nan suna nan suna shan rana na shedan. To da sun bushe za mu je mu ɗauki gangunan mu je mu fara buga. Ai mu ne ke buga gangunan, ba mu fara ba. Yanzu wannan muna so mataɓi ne, muna kira ga al'ummar jihar Katsina ne su tuna bala'in da suka gani, su tuna inda suka fito, su kiyayi taliya, su kiyayi turmin zane takakurtuka, su dubi ƙasarsu da al'ummarsu. Wa'annan da suka zaɓa ba su umfana musu kuma sai cin amana. To kar su yadda su ƙara zaɓen jam'iyyar cinciya. Cinciya ɗan cinciyan nan da ka jira ce cinciyar ciya, wallahi ɗan cinciyar ciya ne, ba su kawo ƙasar nan alheri wallahi sai sharri. Ni dai ba su kawo alheri ba sai sheri. Kuma ban barin Allah ya isa ga cinciya. Sun san amana ta da suka ci. Kar kai mamaki wannan bidiyo in ka suka gobe kaji an ce an yi tracking ɗin Mustapha. Ka san su saba tracking su kamo da Kaduna, an yi tracking ɗin wani an kamo shi. Ko kashe mu za ku yi ba mai cinciya, kuma sai mun yaƙi cinciyar jihar Katsina, kuma ba jihar Katsina duk Najeriya ko tsaya takara a cinciya, Allah ka tika shi kai.
To amma sarki yaƙi, ai ina ganin abinda Bahaushe kira ganin buzu ko a ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Shi su yan tsintsiyan nan ko wanda suka zaɓi tsintsiyan nan, ba ka ganin cewa yanzu sun jiga jikinsu, ba ma sai an musu wani hannunka mai sanda ba?
To ai su masu shugabannin abin da suke cewa talaka wawa ne. Ai yan ƙauye ku hita batun sakar karu ne, da mun zo takara za mu je kan ba su taliya da indomi, tun da an su taliya ke zaɓe. Ku bari ai cikin yunwa suke, bar mu sa musu wannan talauci da ganga aka ja mana shi don ɗaya a sako cikin yunwa a ƙara muku da taliya, tun ku san ciwon in suna kawo muku katan katan da taliya za ka koyi su, ku kiyaye su, annoba ce wallahi. APC annoba ce, annoba ce baka. Ba uban da zai gwada mana APC, mu muka yi ta. Ba wanda zai gwada mana APC duk Najeriya, ba wanda ya isa ya daga na hannu don mu aka yi Buhari 2015. Kuma ni ka gwada musun Buhari, Buhari tun yana APP, ANPP mai alƙalami, duk da ni aka yi Buhari. Duk wanda a jihar Katsina ya san wannan. Ni yanzu akwai wanda zai iya sai daga hannu ce rasul Buhari, amma da ba gane ba alheri bane. Muka ce mun bar shi mun to mu samu al'ummar Najeriya sauƙi. Amma saboda 'yan Najeriya musamman 'yan arewa, babu inda aka bada ƙuri'a ga wannan tsoho irin arewa, saboda 'yan arewa ne ba su san ciwon kansu ba. 'Yan arewa ne aka ɗauka saunoni, aka ɗauki sakar karo, iyaka ya amfani da su zai su zaɓi mutum ko da raɓaɓɓe ne. To ba za mu yadda ba wannan karo. Mun sai da aka yi zaɓe, mun sai da aka kulla shi. Na rantsi da Allah in ana kashe mu ba wanda ya sai kare mana zaɓe irin wannan. Sai dai abin da duk zai faru ya faru, kamar da suke cewa za su zaɓe kore ko mutuwa. Mu ma mun shirya za mu zo mu yi zaɓen kore ko mutuwa. Ai an koya mana ake yi, mun ga da ake yi. Kuma ko ka kashe mutum 100, in dai ka ci zaɓe ka ci banza. Don mun ga da aka je wata jiha aka ɗebo 'yan ta'adda, aka zo aka kashe al'umma a lokacin gwamnati ɗinmu, kuma aka ce an ci banza. Har yanzu da aka kashe ba wanda aka nemi haƙƙi ne. Don ba ka koya mana siyasa, shikenan, Allah shi ba mu sa'a da rabu.
Sarki yaƙi, a jam'iyyar nan ta PDP da kake ƙoƙarin mutane su dawo su ci gaba da tahiya a cikin wannan jam'iyya domin ita ce tudun tsira gare su. To amma mun jiyo cewa jam'iyyar ta rabu gida biyu a jihar Katsina. Shin kai wani gida kake?
A to, jam'iyyar jihar Katsina, jam'iyyar PDP in ma ta rabu 10, ni na tabbata a kwana a tashi za ta dunkule. Kuma ni yanzu in na ce ma ga gidan da nake, abin da ake cewa ba gaugawa ba ta kunu. Dukan su 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, Kuma dukansu 'yan jihar Katsina ne, kuma dukansu masu gida ba su waɗanda zan iya bi ne gidan siyasa. Amma dai ina faɗa kullum ne, ba ni siyasa don Allah, ba ni bin ka baka taimake ni ba. Duk wanda ya rungume mu ya taimake mu, wallahi shi za mu je mu sai da mu yi shi. Ban zuwa kawai kaddan in taho in tallata ka ina sai da raina duniya na gani baka taimaka mu dan ina son ka. Sai ka taimaki al'umma ta, ka taimaki mutane na, ka riƙe yan social media ta bisa amana, irin su Ezra kamar da faɗa, irin su jagaban matasan Bungudu, irin su Honorable Bello Marba Diddi. To in za ka iya riƙe mu amana, wallahi za mu zo mu bi ka mu tallata ka in ko ana cire mu. Amma ga yanzu sarki yaƙi shi ma cikin duhu yake, bai san gidan da yake ba. Amma dai wasu na hasashen gida kaza nake, wasu ma sun na hasashen gida kaza nake. Amma nan gaba kaɗan duk gidan da zan faɗa zan ƙara kiran ku kuma in gaya ma duniya ga inda sarkin yaƙi zai yi domin hujjoji ne kaza, abin da ya sa bai gida kaza kuma domin hujjoji ne kaza. Don komai sai ka riƙe hujja. Muna da hujjojin da yau muka ce mun tafi gidan wani, za mu faɗi hujjojin da ba mu yin wani ko yanzu. Amma dai lokaci bai yi ba. Muna nan muna roƙo Allah ya sa jam'iyyar ta ɗinke wuri guda, kuma Allah ya sa a fahimci juna. Idan ba a fahimta ba, lokacin da muka dole mu aka mu mafita, mu zaɓi gidan da muka tabbatar da cewa za a cire da mutuncin mu.
Yawa, duba da cewa ba a taɓa samun nasara sai an haɗu wuri guda, an ƙulle waje guda. A wani kira za ka musu daga ƙarshe domin su aje komai su za su ma jam'iyya aiki domin samun nasararta?
To, kiran da zan musu, su sani su shugabanni ne, kuma su jagorori ne a jihar Katsina, kuma su iyaye ne. Idan suna faɗa, ba inda faɗin nan zai kai mu. Amma idan suka shirya, magoya bayan su gaba ɗaya su ma kansu zai haɗu. Ina kiransu don Allah da Annabi su yi haƙuri, su aje duk wata ƙiyayya, su aje duk wata adawa, su aje ban son wane, ban son wane, a aje wannan, a zo a ɗinke baraka domin jam'iyyar PDP ta zama jam'iyya ƙwara guda a jihar Katsina, domin ceto al'ummar jihar Katsina cikin wannan bala'i da ibtila'i da jam'iyyar cinciya ta jefa 'yan jihar Katsina.
Masu kallo da sauraron mu, abin da ya sauka kenan a cikin shiri na Farar Aniya Laya daga nan gidan talabijin na Fara'a TV. Ku kasance da mu wani lokaci domin jin waɗansu shirye-shiryen ko jin wani bako da muke tare da shi. A madadin jami'in da ya ɗauki wannan shiri ya kuma tace shi a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, duka-duka a madadin kowa da kowa, Ashiru Lol na Gomurin Ɓauri nake cewa da ku mu kasance lafiya.